Jama'a, wai ina BlackBerry ta shiga ne? Kun tuna ta? Wayar nan da a shekarun baya aka riƙa baza capacity da ita? Tsakanin shekarun 2005 zuwa 2009, rahotanni sun tabbatar da cewa BlackBerry na daga cikin samfurin wayoyin da suka fi shahara, domin kuwa in dai ka mallake ta a lokacin, ka wuce kallon raini. Amma abin da ya fi jan hankalin mutane a lokacin shine BBM, wato BlackBerry Messenger, wanda shine kamar WhatsApp na wancan lokacin. Amma me ya faru da wayoyin BlackBerry? A shekara ta 2007 ne kamfanin Apple ya fito da wayar iPhone. A lokaci guda kuma sai ga Android daga kamfanoni daban-daban, inda mafi yawan mutane suka koma amfani da su domin damar yin amfani da wayoyi ta hanyar shafawa, wato touch screen. Wannan lamari dai ana ganin shine ya ƙwace kasuwar wayar, domin BlackBerry ta yi jinkiri kafin ɗaukar zamani, inda daga baya ma kamfanin ya sanar da cewa tsofaffin wayoyinsu ba za su sake aiki ba. Hakan ya ƙara nakasa BlackBerry tare da ingiza ƙaruwar sauran wayoyin na zamani. BlackBerry Curve, Bold, Touch da Storm su suka fi shahara a wancan lokacin. Wacce kai amfani da ita kuma a wace shekarar? Ku rubuta mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.